Rana Abu Talib ya yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa Sham, wata tafiya da ya yi da waɗansu dattawan Ƙuraishawa. To tafiyar sai ta haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin yana yaro. Suna tafiya sai suka isa wata shema ta wani mai bautan nasara. Duk shekarun da suka ɗauka suna kai kawo a hanyar, bai taɓa waiwayawa ya kalle su ba balle musu magana. Za su zo su wuce, yana hidimar ibadarsa, suna hidimansu da kasuwancinsu. Wannan zuwa da aka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi zango a kusa da inda bukkarsa take. Kawai sai ya fito daga cikin bukkar, ya shigo cikin wannan ayarin, yana leƙe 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 leƙe, yana duddubawa, sai ya ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Sai ya zo ya riƙe hannunsa ya ce: "Haza sayyidul alamina, haza rasulu rabbil alamina, ya ba'athuhu Allahu rahmatan lil alamin." Ya ce wannan shine shugaban talikai baki ɗaya, manzo ne na Allah ubangijin talikai baki ɗaya, kuma Allah zai tada shi ne rahama ga talikai baki ɗaya. Sun san shi ko ba san shi ba? Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Allah ya ce sun san shi yadda suka san 'ya'yan cikinsu, sun san shi. Kin gaskiya ne da hasada da faɗa da gaskiya, da faɗa da gaskiya.